Mutumin da ya karanta ƙul huwallahu sau 10 a rana sun zama mai katanga wajen shiga wuta. Ka taho, ka taho, ka taho, ka ce in kuma kika yi sallah azahar, yi ƙoƙari ki raka'a huɗu gabanin azahar. Bayan kin gama azahar ɗin ki ƙara yin huɗu, takwas kenan. Wanda duk yake yin raka'o'i takwas bayan sallah azahar sun zama mashi katanga wajen shiga wuta. To wannan misalan da nake faɗi su za a gaya masu, idan suka yi to an gina masu rai. Ba jiki aka gina ba yanzu, waɗannan rai kenan aka gina. To bari ku ji matsalan. Ka ga mahaifanka da 'ya'yanka, don ka kwana gina masu jiki baka gina masu rai ba, ran lahira idan suka ga za su shiga wuta, cikume ka za su yi su ce kwata-kwata baka taɓa kyautata masu ba, saboda jiki ka gina baka gina rai ba. Kun ɗan daure kun gane? Ku daure ku gane ko ba za ku ɗauka ba, amma dai haka yake. To shine babban magana. Da haka shine abin da za mu riƙa lura da shi.